Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran tana nan tana kai mugayen hare-hare a cikin daren nan. A inda take kai mugayen hare-haren nan ba wasu gurare ne ko kuma kan benaye ba ko kuma wata ma'aikata ko kuma gidajen gwamnati. A wannan karan cikin daren nan Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki aniyar katse wutan ƙasa, lalata wutan NEPA ta ƙasar mamaya ga baki ɗaya. A yanzu haka manyan garuruwa guda biyar na Tel Aviv yana nan yana karɓan gashi babu dare ba rana, an lalata wutar, babu wuta ga baki ɗaya, kuma sannan ana bi kamfaninnika ana lalatawa a yanzu haka. Gari na farko shine Tel Aviv. A yanzu haka Tel Aviv a cikin kaso 3 na wutar Tel Aviv babu kaso 2, kaso 1 ne. A yanzu haka Jerusalem, Haifa, ba maganar Haifa kan gaba ɗaya an lalata wutarta, wanda kaso 100 cikin ƙasa, kaso 50 cikin wutar da ake samu a ƙasar mamaya gabaki ɗaya Haifa ne. A yanzu haka an lalata shi, Haifa ba maganar wuta. Wato idan ka zo Jerusalem shi ma yanzu haka Allah ana bi gidajen wutarsu, wajen gidajen wutarsu ana bi ana lalatawa. Idan ka zo Nagid shi ma haka ana nan ana lalata wutar Tel Aviv, ana lalata wutar Nagid, ana nan ana lalata wutarsu da dukkan wasu kamfaninnika. Idan ka zo Libatin shi ma yanzu haka yana nan yana ɗiban gashin shi a cikin daren nan fa ana nan ana lalata wutarsa da kuma duk wasu kamfaninnika da aka san cewa mallakin ƙasar mamaya ne da kuma dukkan wasu gurare na ruwa da na wuta, amma musamman dai wuta. A jiya jama'a kun san dalilin da yasa Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wannan aniyar a yau. Jiya ƙasar mamaya da ƙasar America sun kai hari a wani ɓangare na wutar Tehran, wanda kaso a kusan rabin Tehran a yanzu haka bai da wuta. To cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci a yau kuma ta fara maida musu martanin nan a garuruwa kusan guda biyar. Wannan ban ka muku sauran garuruwa na a sauran ƙasashe na Middle East ba, wanda a yanzu haka akwai ƙasashen da muke samun labari ma babu wuta ga baki ɗaya. Amma kash, wato ni abin da yasa Jamhuriyar Musulunci wani lokaci abubuwan yake dan tayar min da hankali, bai kamata a ce sai an kai miki gurin ki ba sannan ki kai. Ya kamata tun da ke daga kin san mutanen nan rayuwarki suke nema, so suke su ga bayan ki, so suke su ga su dame ki ga baki ɗaya. Mutum ne mai neman rayuwarka, tunda ka riga ka san guraren da shi ma ya dogara da shi wajen rayuwarsa, ka san inda zaka dake sa ka cuce sa, ya kamata ba sai ya kawo maka ba sannan kuma kai ka kai mai. Amma duk da in suka kawo din, Jamhuriyar Musulunci tana linkawa kusan so 10 wajen da martani. To yanzu haka dai manya-manyan birane kusan guda biyar suna nan suna ɗiban gashin wuta a yanzu haka, ba maganar wutarsu, bi ake gurare ana lalatawa, wato matatan ruwanta a matatan kamfaninnikan gidan nefofinta ana bi ana lalata shi, babu sani babu sabo. Ya linka wanda suka yi mata, ya linka wanda suka yi mata bayan kamfaninnika. A yanzu haka in har Jamhuriyar Musulunci ta kwana da wannan kuma gobe ta tashi da shi, sai ta kai ta kawo ba inda zaka samu wuta a ɓangare da dama ko kuma ma ga baki ɗaya ƙasar mamaya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, yau ta canja musu fiye da ta canja musu. Idan suka yi ɗaya sai ta linka musu 10, kuma sai natan ya fi cin rai, ya fi cin rai akan nasu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Kun ga abun da ya wakana a ƙasar Venezuela. Aka je aka ɗauko shugaban ƙasar gaba ɗaya aka kashe wata ƙasa aka aje, wai za a mai shari'a, ba don ya cuci 'yan ƙasar shi ba, amma za da wani baya. Duniya ta shaida kuma kowa ga abin da ke wakana a ƙasar Iran. Kaito. Iran suna wa duniya da cewa idan aka yi haɗin kai aka so juna, to tabbas sai an ci nasara. Abun da ake tsammani a ƙare a sati ɗaya, yau kwana 27 sun kasa ganin bakin zaren. To jama'a, mai hankali. Wannan kira ne ga 'yan ƙasa. Mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Bahaushe ya ce fa sai bango ya tsage ƙadangaren ke samun wurin sa kai. To kan bangon mai tsage, ƙadangaren in ya zo mu murje mai kai, mu ci gaba da aiki don ƙasanmu. Alhamdulillah, kuna gani yau da wata 3 shugaban ƙasa ya sa hannu a ƙudurin dokar ko ta ɓaci. Matasa a kama jiki. Akwai gwagwarmaya a gaba. Turawan mulkin mallaka gurin su shine su zo su dawo ƙasar nan ko ta ƙaƙa ne don su ci amfani arzikinmu. Kenan mu da muka tura bibi yau mu nuna ma duniya kan cewar bakin rai bakin hwama. Sai inda rayuwa ta ƙare za mu kare ƙasar nan, za mu kare 'yan ƙasar nan insha Allah.